Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV. A yau za mu kawo muku wata tattaunawa da aka yi ta tambaya tsakanin Sidi Abul Fathi Sani Attijani da Sheikh Nasir Sheikh Ado Musa da wani wakilin Izala akan Salatul Fatihi da Salatul Ibrahimiyya, inda wannan alhamdulillah wannan tattaunawa ta ba da natija, sannan kuma an yi tattaunawa ne cikin ruwan sanyi, kowa marmarin juna, inda su Saidi Abul Fathi suka ba da amsa kyakkyawa, inda shi ma wannan wakilin Izalan da ya shigo ya tambaya ya ji daɗin tattaunawar da aka yi, aka rabu lafiya. Allah ya sa a ci gaba da fahimtar juna kamar haka, amin. Ga kafin mu haɗa ku da malamai a yacce ta kasance, sai a yi ƙoƙari a danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa ga waɗanda suke sababbin zuwa wannan tasha tamu, sannan a danna mana alamar like, sannan kuma a yaɗa, a yi sharing saboda 'yan uwa su ji yacce tattaunawar ta kasance. A yi sauraro da kallo lafiya.
Misali da kan salatin Ibrahimiyya yake bayar da misali cewa kaman a aika mutum ne zai kirawa ne ya ce wato bai daraja mai shi ba, bai kira shi da kima ba. To ina nufin cewa kan da ake salatin Ibrahimiyya wato ba daidai ba ne, ya kamata a ƙara wani abu a kai ne, ko kuma a'a wato a sake sabon salati ne, ko kuma a'a wato salatin da annabi ya karantar bai yi ba ne. Wato ya kamata ya mana ƙarin bayani, in ba haka ba wato zai bar shubha da mutane za su samu wato zuwa gaba, kila samu wani ƙofa da mutane su fito su yi wasu ƙarin bayani da shi bai faɗi ba. Sannan ya kamata ya ƙara bayani, ya yi dilla dilla saboda a samu a fahimta, saboda gaskiya ko ni da kaina ne ke nan ga hankali na ƙarami, hankali da nake da ke wato bai sa na fahimta ba, fi sabilillah.
Gaskiya. Masha Allah, masha Allah.
Fi sabilillah bai sa na fahimta ba. To muna bukatan wato Sheikh Abdul Fatai da Allah ya ƙara mana bayani sosai saboda mu samu mu fahimta. To Allah Ubangiji ya saka maka alheri, sarki zaki, ina gaishe ka.
To, wallahi kai tambaya mai kyau kuwa, maganan kana da kyau. Wallahi.
Very important question.
To bismillah shayina.
Yawwa, alhamdulillah, wannan mai tambaya Allah ya saka mai da alkhairi. Kuma ni a waje na ai ba mai ƙaramin hankali ba ne, mai babban hankali kenan.
Sosai.
Saboda wanda ya ga abin da bai gane ba ya sa shi a cikin shubha ya tambaya, kaga wannan hankalinsa babba ne.
Sosai.
Duk da na san ya faɗa saboda tawazu ne. To amma da maganar da ya faɗa da shi zan bashi misali. Yanzu Allah ya saka wa ɗan uwa mai alkhairi, yanzu ya ce wa kansa, ya ce irin ƙaramin hankali na. Haka ne?
Haka ne.
Amma ya zagi kansa ne?
A san bai zai kansa ba. Tawadu ne.
Ni kuma da na tashi zan bashi ansa.
Eh.
Sai ni ma na ce mai mai ƙaramin hankali ko na ce mai mai babban hankali?
Ka ce masa mai babban hankali.
Thank you very much. Da manzo Allah ya zo a cikin salati ya ce ku ce Muhammadu kai tsaye, Allahumma salli ala Muhammad. Yanzu ya dace kai a mazauninka na musulmi ka kira suna annabi kai tsaye? Kaga bai dace ba. In ka tashi kai kuma in zaka zo sai ka ce mi Allahumma salli ala Muhammad. Amma shi manzo Allah ya kira kansa Muhammadu kai tsaye. Kai kuma da ka tashi sai ka girmama annabi, ka girmama shi, amma ba zagi ba ne. Ka fahimta?
Ah,
Kamar yadda ya kira kansa mai ƙaramin hankali amma ba zagin kansa yayi ba, ni kuma inda zan ce mai mai ƙaramin hankali na zage shi, amma sai na ce mai mai babban hankali. Amma shi da ya gaya wa kansa ba zagi yayi ba. Da haka manzo Allah da ya kira kansa Muhammadu kai tsaye sallallahu alaihi wasallam ba zagi yayi ba. Amma ni in zan kira shi Muhammadu kai tsaye, to zai iya zama akwai suwar adabi.
yeah.
Ban san ko an fahimce ni ba, sarki zaki.
Kaga na dariya ka na tuna da wani wa'azi wani malamin da aka turo mini. Wannan kamar ni da malam nasu kawalan Junaidu muka taba kuma labar su ɗauki na manta shi kawo irin example haka.
Eh.
Da ya kawo example shi na wani malami na cewa wai akan shafin su Sarki Zaki sun yi wa'azi wai kan salatin fati, kan salatin Ibrahimiya, an ce wai ai wai ka ji shirmen su. An ce wai annabi ya ce Allahu sallallahu alaihi Muhammadu, amma kai kuma ba za ka kira annabi da wannan ba, shi yasa shi aka ce wa sayyidina. Wai to ku je ku gyara cikin Alkur'ani, saboda ai cikin Qur'ani an kira annabi da sunansa. Me yasa?
To ai kaga wanda ya faɗa ka ai mahaukaci ne. Shi Allah sunansa Rabbu Muhammadin wa Khaliqu Muhammadin.
Na na
Ubangijin Annabi Muhammadu, mahalicci Annabi Muhammadu. Da haka in ya kira Annabi Muhammadu ya ce Muhammadu, bawansa ya kira. Ka fahimce ni?
Eh, a wai wai me yasa?
Na gane dai.
Karanta ba ce sai
Na gane, ina ba shi ansa ne. In Allah ya kira sunan annabi gaya, ya kira sunan bawansa ne. Kai kuma da ka kira sunan Annabi Muhammadu gaya, wace tsiyacce kai? A cikin yan iskan kai waye kai nan ba nawa kake da za ka kira sunan annabi gaya?
Na.
Ko ka fahimce ni, sarki zaki? In Allah ya kira sunan annabi kai tsaye, dama shi sunan shi ubangijin Annabi Muhammadu, mahaliccin Annabi Muhammadu.
Na fahimci.
Annabi Muhammadu bawansa ne, manzansa ne. Kai kuma waye kai da zaka kira Annabi Muhammadu da wannan? Amma dan abin ya fito wa mutane gwari-gwari, a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaka ga yana zuwa sai ya ce anabnu mar'atin ta'kulul qadida, ni dan mace ce mai cin kanzo. Haka annabi yake kiran kansa, ba kowa ba ne ni dan wata mace ce mai cin kanzo. Wata mata ta ga manzo Allah, da ta ga manzo Allah kwarjinin annabi sai ya sa jikinta ya kama rawa. Manzo Allah sai ya ce hawwin alayki ya mar'a, kwantar da hankalinki, ki daina karkarwa da rawan jiki, ni dan wata mace ce mai cin kanzo, ni ba kowa ba ne. Yanzu annabi ya ce wa kansa shi dan wata mace ce mai cin kanzo. Sunna ya tabbatar mana annabi ya ce shi dan kaza ne, sai ka faɗa wa annabi haka? Giya kake sha? Ka fahimci wannan, sarki zaki.
Sosai.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ga wani ya zauna a cikin mutane suna cin abinci. Annabi sai ya durƙusa saboda tawadu. Annabi da ya durƙusa yana cin abinci, wani da ya gan shi, wata mata ta ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cin abinci, sai ta gan shi gashi kyakkyawa amma kuma yayi zama irin na bayi haka yana cin abinci. Sai ta ce me yasa wannan mutumin yake cin abinci kuma kaman cin abincin bayi? Manzo Allah ya ce mata ana abdun min ibadillah, bawa ne ni daga cikin bayin Allah, ni ba kowa ba ne. Kai ma ka zo ka ce manzo Allah ba kowa ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi ya ce kar ku fifita ni akan wani annabi ko annabi Yunusa ko Yunusa dan Matta, kar ku fifita ni akan sa, kar ku fifita ni akan annabi Isa. Annabi ya ce kar ka fifita shi. Yanzu kai ka yadda annabi Isa ya fi annabi Muhammadu? Ka yadda annabi Yunusa ya fi annabi Muhammadu? Ba da haka ake yi ba.
Sam.
Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, kamar ni ne sarki zaki, ka zo ka ce yanzu ake ga Shamman Nasir yanzu ana Maulana Shehuwa na, ba haka suke kiran ma'anan ba. Amma me muke cewa?
Na'am.
A afwan afwan almajiri. Saboda mun san ba mukamin mu ba ne, amma su sun kyautata mana zato suka faɗa. Amma da ni ne yanzu zan zo na yi karatu sai in ce maka sarki zaki, ka ce to mala ya gabatar da sunansa, sai na ce maka sunana a Sheikh Maulana Abul Fatih Sani Attijani. Ya zaka gani? Zaka ga na rikito rif.
Na'am.
Ka fahimta? Amma in na ce maka Abul Fatih Sani Attijani, kila kai dan girmamawa sai ka zo ka ce yanda kake faɗa Maulana Shehi wani.
Na'am.
Ka fahimce ni?
Na'am.
To manzo Allah sai zo ya ce maka ka ce Allahumma salli ala Muhammad kai tsaye. Kai ma ka zo sai ka ce mi? Sai ka gane tawadu ne irin na manzo Allah. Sai ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ba sai na siya kai sai an zo an ce maka
Wato ina so na shiga cikin wannan ɗan topic ɗin.
Eh, to shi dai ma na so
bismillah bismillah karam kallah.
Yawa, wato akwai abubuwa guda biyu da nake so
ka shiga.
Eh, bari shi amma Nasir ya magana.
na yi magana da su.
Eh.
Magana na farko da nake so na yi shine maganan da sarki ya kawo, dan ni sai na ga tafi shubha akan mai tambaya.
Na'am.
Na maganan me yasa na Qur'ani ba a canza ta ba. Ɗaya kenan, ina so zan dan ba da amsa game da wannan.
Bismillah.
Magana na biyu kuma shine batun jawabin a canza a cewa manzo Allah sayyidina din. To shi ma ina so in kawo shi. Abu na farko, kamar yadda wannan malamin da aka yi magana yake cewa me yasa a Qur'ani ba a cewa manzo Allah, in mun zo mu ce manzo Allah sayyidina, me yasa ba mu faɗa?
Na'am.
To abubuwa guda uku ne. Ai ko Qur'anin bai kira sunan manzo Allah ga tsau ba. Ko Qur'anin ba Muhammadu kai ya ce wa manzo Allah ba.
Very
Qur'ani akwai sunan manzo Allah ya kai kusan 6,000 sunan annabi. In ma ya kawo shi sosai, in ma da damiri.
6,000?
Misali inna a'tainaka, kaɗin waye ne? Annabi Muhammad ne. Damirin waye ne? Manzo Allah ne. Alkausar fasalli rabbika, manzo Allah ne. Wadduha wal alam nashraha laka sadrak wa wadana anka widraka alladhi anqada dhahraka wa rafa'na laka dhikraka, duka zaka ji kaka duk damirin manzo Allah ne. Sai haka suna din yana ishara in ma ya zo a damiri, in ma ya zama a alami, in ma ya zama a koma wani iri ya zo dai manzon Allah ake nufi. Amma kuma yanda Allah ya ambace shi da alqab, ya kira shi da laƙabi kala-kala. Misali ya kira shi da annuru, ya kira manzon Allah da alhaqqu, ya kira manzon Allah sallama da wa kullu shay'in asra fi kitabin fi imamin mubin, ya kira shi da al-imamu, ya kira shi da yasinu, ya kira shi da nun, Ya kira shi da waye da waye da waye, sunaye na manzon Allah wanda Qur'ani ya kira shi da wanda su kuma banda damiri, suna da suka zo wanda suke da laƙabi, malamai sun cire wani, wasu sun cire kusan ɗaruruwa a cikin Alƙur'ani. Har ya kai ga yana iya bashi sunansa, yawa yana bashi sunansa Muzammil Mudassiru, ya kai yana bashi Ar-Ra'uf Ar-Rahimu, duk sunan manzon Allah ne.
Rasulu nabiyyu mudassiru.
Ya kai ga yana bashi sunan da to banda wannan. To yanda Allah ya kira annabi fa mu duba guda huɗu ne, waje huɗu ne kawai ya kira shi sunansa da sunansa.
Shi ma a babin labari, a babin labari.
Malamai masana manzon Allah su ma suka ce dukkan Allah ya kama sunan ne dan kar wasu su zo su canza suna su ce ai ba shi ake nufi ba.
Na'am.
Shi yasa ya kama sunansa so huɗu. To kuma waje hudun shine ala Muhammadin, ma kana Muhammadin, Muhammadur Rasulullah, wa ma Muhammadu.
Muhammadur Rasulullah.
Na farko wa ma Muhammadu, wa ma Muhammadun, sai Allah ya ce illa rasulun. Anan ma kaga Allah sai da istidraki. Wa ma Muhammadun sai ce illa rasulun, bai kira shi da kawai Muhammadu ba kawai, wa ma Muhammadu kaza kaza, a'a.
Ya ka.
Sai ce wa ma Muhammadun, sai Allah ya ce illa rasulun, kage istidrakin a ce masa manzo na farko kenan. Wa ma Muhammadu illa rasulun, sai yake cewa ma ka ala Muhammadin, sai Allah ya ce wa huwa al-haqq. Kaji ko? Ala Muhammadin, sai Allah ya ce wa huwa al-haqq.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ma kana Muhammadin, ala Muhammadin, wa ma Muhammadin, sai Allah subhanahu wa ta'ala sai yake cewa ma kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin, sai Allah ya sake istidraki walakin rasulullahi.
Aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullahi.
Nan ma sai Allah ya sake ce walakin don ya jingina masa wannan girman da sifa. Na ƙarshe din kuma Allah ya ce sai ce Muhammadur Rasulullah. Ita ma bai ce masa Muhammadu zalla ba, duk sai da ya girmama shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dole sai da ya girmama shi. Abu na biyu bayan wannan, za mu duba shin Qur'ani ya ba mu daman ka kira suna Annabi Muhammadu Muhammadu? To ko ayan Qur'anin ne ka zo karantawa da ka zo ma kana Muhammadu sai ka kira a matsayin kawai ka kira shi ba daraja, to ka fita a musulunci.
Kai tsaye.
Ayan Qur'anin ka zo kiran shi, sai ka ji kana cewa, sai ka ji kamar kana kiran shi kiran raini, ai a nan ma gashi ba a ce mishi Muhammad ba, a ce mishi shugaba ba, sai ka to Muhammadu ne, ka fita a musulunci.
Ko Qur'ani.
Ayan Qur'ani kake karanta ka ji a ranka ka ji daidai kuke dan an ce masa Muhammadu ka faɗa dan raini ne, ka fita a musulunci. Ka kira sa da sunan raini, ka fita a musulunci. To abin da za mu duba, shin Qur'ani ya ba mu damar mu kira sunan manzo Allah Muhammadu? To Qur'ani me ya gaya ma wanda suke ce ma manzo Allah Muhammadu? Ba ma a ibada ba, a rayuwa kawai ka zo ka ce Muhammadu. Allah ya so karmar da sura, mu koma cikin suratul Hujurat. Wasu suka zo suna ya Muhammad ukhruj ilaina, ya Muhammad, da su fa karɓar imani ne, da su karɓar shari'a ne. Amma sai Allah ya ce innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun.
Aksaruhum la yaqilun.
Wannan mahaukata ne, ba su da hankali. Na farko kenan Allah sai musu jarhi. Kuma ka san waye ne? Sahabbai ne. Wanda a mukamin wilaya mu a ittifaqin mu da itikadin mu sun fi Shehu Tijjani girma a wajen Allah.
Allahu akbar.
Gaskiya ne.
Amma kuma har gobe muna karanta fa ba su da hankali. Sun yi kuskure so ɗaya, shine sun kira annabi a matsayin Muhammadu kawai ga tsau.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan idan ka duba ayin Qur'ani, Allah yana gaya mana cewa kada la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dukum ba'd, kar ku sanya sunanku kiran annabi tsakaninku kamar yadda aka kira, kamar yadda zan ce wani yanzu gashi dai Ibnu Taymiyya, ka taba jin wanda zai ce Ibnu Taymiyya kaza? Wallahi sai sun ce Sheikhul Islam Ibnu Taymiyya.
Shaman Nasir, tsaya tsaya minti ɗaya.
A'a, tun da na gangaro
Sarki zaki, zaka tuna a nan fejin. Tsaya tsaya aka rawa kallon minti ɗaya, zaka tuna a nan fejin aka bugo aka ce min dan Allah in daina kiran sunan Usaiminu Ibn Taymiyya Albani gatse gatse in dinga sa shehi.
ina jin ka, eh.
Ya kamata ka ƙara girman su ka ƙara shehu.
Ka tuna?
Gaskiya ne.
To dan Allah ka duba.
An yi haka to sai manzo Allah ne kawai zaka zo da wani dogon gemun ka dan baka da imani kana cewa waya hadisi dan raina hankali kawai.
To ka duba. Yanzu idan har Ibn Taymiyya ba a yadda in kira sunan Ibn Taymiyya zalla ba sai na ce mishi Sheikhul Islam. Ba a yadda in kira sunan Albani zalla ba yana ce masa Al-Muhaddis Al-Hafiz Al-Imam Albani, Al-Imam Albani. Ba a ce masa Albani, dai ka ce Al-Imam Albani. Amma kuma abin da zai baka mamaki, sahabban Annabi, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali, Sayyidina Usman, dukkaninsu babu wanda aka rawaito sunansa da Sayyidina Ali, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Usman. Amma sabida suna ganin girman sahabbai, amma wani kaulin zaka ga sun ce Sayyidina Abubakar, za ce Sayyidina Umar, amma ba ka ce Umar, Abubakar, Usman, Ali ba. Amma Annabi za su ce Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma al'adar Larabawa ba su saka cewa. Amma me yasa suka yadda su ba wa sahabbai siyadar, amma Annabi ba za a bashi siyadar ba? Ni tambaya na ma kenan a nan. Tambaya na a nan, me yasa kuka zaɓi a gaya wa Ibn Taymiyyah Sheikhul Islam? Me yasa muka zaɓi a yanzu da nan ce Ja'faru, a ce waye nake nufi in ce Ja'far na Kano?
In ce Awwalu wa kake nufi?
Wallahi wani gaban sa har ya faɗi.
In ce Awwalu Albani. In ce Awwalu wa kake nufi? In ce wane. In dinga kama suna gatse gatse, za su ce wallahi wannan bai da kunya, kun ga ɗan ƙaramin yaro yana zagin malamai. Kawai fa sunan su na kama. Amma shi kuma yana wani har wai suna ne ce Muhammadu.
Kuma ko da addu'a kar makalla za ka musu, ko da addu'a za ka yi musu, ka ce Ubangiji Allah ya ji kan Jafaru Adamu, Allah ya ji kan Awwalu Albani. A haka gashi addu'a ne, wallahi wani ya tugunzuma.
To tambayan wanda yi
Amma wani kawai ka zo don raina hankali ka zo kana kama suna annabi, Allahumma salli ala Muhammad, habba habba habba, dan Allah.
Tambayan sarki zaki ne, abin da nake so in ƙara akai shine jawabin wanda ya zai wa innan tambayoyi yake cewa shin ana nufin a daina sa a daina kiran, a daina salatin ne, a canza a gyara wa annabi?
A'a, wane mutum?
Ba haka ba ne ba. A'a, mu abin da muke cewa yana daga cikin afdaliya da kyau ka girmama annabi, ko da shi manzon Allah a wajen ya ce Muhammadu, idan ka zo ka sa masa siyadar ya fi kima akan ka kira shi a matsayin kiran raini.
Wane mutum?
Kuma abin da ya sa muka fara kiran, mun fahimci suna faɗi ne dan raini. Mun fahimci suna faɗi dan raini, amma wallahi mu in mun ce Muhammadu sai mun ji daɗi tun daga kanmu har jijiyan kafanmu. To amma da muka gane akwai wanda suke kira da raini, akwai zamanin sahabi, ina jin sai na Usman ko sai na Umar ibn Khattab, a cikin su ɗaya ne, ɗayan biyu. A zamanin sa ya ce ya haramta wani ya sa wa ɗansa suna Muhammadu. Shin haramun ne a musulunci? Abu ne mai kyau? A'a, ya ce sai dai a ba da lakabi. Sai da ya ji wata mata tana ce kai Muhammadu kaza kaza kaza, hankalinsa ya tashi. Saboda wai ɗa ne, ɗa ne fa, ɗan sunan ɗanta ne take zagin ɗan. Ya hau mimbari ya ce wallahi duk wanda ya sake sa ɗa Muhammadu zai ɗauki mataki. To daga nan ne da ga irin sunayen mun nan Muhammadu Nasiru, Muhammadu Ahmad, Muhammadu Abdul Fathi, Muhammadu Mansur, Muhammad waye, da ka ji suna Muhammadu Akib, Muhammadu Fatihu, Muhammadu dukka zaka ji. Amma a kira wannan sunan yawa mu girmama manzo Allah.
Ai ko wannan ma akar makallahu. Ko batun suna da ake cewa Awwalu, yanda Bahaushe yake faɗa a ce Sani, Salisu, ai duk Muhammadai ne.
Awwalu, Sani, Salisu, Rabi'u, duka Muhammad
Mutum ne in ya sa wa su ƴaƴansa suna Muhammadu sai ya ce a wannan Muhammadu Awwalu na farko, sai ya ƙara na biyu Sani, na uku Salisu, saboda a ɗinke sunan.
Muhammadun da yawa.
Da aka su gane ba batun yadda Shaman Nasir ya faɗa ɗan Yonis Tidraki, ba ana maganan wai salatin, a'a, salati ya annabi zai koyar a ce abin nan. Ai salatin da manzo Allah ya koyar babu shakka babban salati ne. Wa zai ce karkai? Babu wani wanda zai ce karkai. Amma abin da ake faɗa in za a yi a sa girmamawa a ciki. Kana zuwa ana maganan cewa ya an zo kan annabi sai su kirkiro wani ka'ida, ai wannan shi salati tauƙifiya ne, ibada tauƙifiya, baka ga tauƙifiyar ka rasa yanda zaka yi tauƙifiyar sai lokacin da kake neman ka soki annabi. Sannan zaka zo da batun cewa ibada tauƙifiya haka annabi yayi, to dama so kake annabi ya gwada kansa. Hatta gurin da manzo Allah fa sallallahu alaihi wasallam in sun lura sarki zaki, yanda manzo Allah zai faɗi darajarsa da kimarsa kuma ya cancanta ya faɗa din. Zaka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ana akramul awwalina wal akhirina, sai ya ce maka wala fakhra. Annabi ya ce duk mutanen farko da na ƙarshe babu wanda ya kai ni kima da daraja. Manzo Allah sai ya ce wala fakhra, ban faɗa dan alfahari ba. Allah ya saka wa malaman mu da alkhairi, in sun zo karanta mana wannan hadisin sai ka ji sun ce annabi ka faɗa dan alfaharin ma kai daidai mu a wajen mu sallallahu alaihi wasallam. In ya faɗa ma kujerarsa ce ba komai alaihi salatu wasalam. To haka za ga manzo Allah yana wani ne farkon wanda ƙasa za ta tsage in fito, amma ban faɗa dan alfahari ba. Zai ce da Adamu da wanda suke ƙarƙashinsa gaba ɗayansu suna ƙarƙashin tuta na ranar kiyama, sai ya ce ban faɗa dan alfahari ba. Wai dan me? Dan ya koya maka tawadu. Dan ya koya maka tawadu. Ba annabi ba ne zai zo ya ce maka sai ka yi kaza ka girmama ni ka kan gaba ni. Kai ne ake son a ga imanin ka, ya ka ɗauki annabi, ya ka ɗauki annabi, kai ne ake son a ga imanin ka.
Litu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila.
Bukuratan wasila. Da haka Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu.
Tu'azziruhu wa
Masha Allah, za mu ci gaba. Sannan ga wani kuma Abubakar Suleiman Iman, wai mai Imam wai me haddasa na sarki zaki, dan Allah ka aje ni da ka gani. Kaji ba abin da na haddaso maka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kola.
Alhamdulillah.
Kola kan WhatsApp, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kola, za mu aje ka mu doko wani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To shikenan, bar mu aje ka, ka daɗe kan layi amma ba mu jin ka. Kola a TikTok, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kola daga TikTok.
Ta'ala barakatuh.
Kola TikTok, ya kuri shi ka daga muryanka, Junior Yaro zaki sanda zuwa. Daga muryanka mu ji ka da kyau.
Sarki zaki, barka da dare da kai da shehannanmu.
Barka ka dai, barka ka dai. Ya sunan ka, daga ina ke kira?
Sunana Abdulrazak, ina kiran ka daga Kaduna.
To masha Allah, Malam Suraj, kana tare da shehannaina akan wannan layi, Sheikh Abdul Fatai da kuma Sheikh Man Nasir.
Almajiri.
Muna godiya, Allah ya saka mu alheri. Sako kuma da kuke, wannan karatu da kuke yana isa inda ake buƙatar ya isa, mu muna fahimta, sannan kuma waɗanda suke makiya ga wannan abubuwa da ake su ma suna gane wanda suke aikatawa a baya, yanzu kuma sun dawo suna warwarewa. Kamar da malaman su zaka ji suna zargin malaman ɗariƙa yara ba sa wa'azi, tsofaffi ne kawai ke yi, ana challenging din malamai. To yanzu kuma sun dawo suna zagi.
Allah ya sauke.
Kaza.
Kai.
Oh, wato da ana cewa yara ba su tsofaffi ko? To yanzu kuma da matasa suka fara zaka ce yara na rashin kunya ko?
Tsofaffi su huta ba.
Eh, to amin amin, mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya saka maka da alkhairi. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh daga WhatsApp.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam kola, ya sunan ka daga ina ke kira?
Sunana Abdulsamiu, ina magana daga kasan Dubai.
To masha Allah, Malam Abdulsabiu daga Dubai, kana tare da shayanai na kan wannan layi.
Ina gaida Maulana Shehu Abdul Fati da Malam Nasir, ina Allah kara musu lafiya da yawancin rai.
Almajiri.
Allah suna ji.
Allah sa su jima su jima.
Amin.
Amma ina da wani magana guda ɗaya da ina roƙon malam kan da suke bada maganganun Ibn Taymiyyah da su yi hankuri kuma su kawo mana na Abdul Wahhab kuma aka nan.
To masha Allah.
Da ko kuma kai kuma sarki zaki, Allah kare ka, Allah kara maka lafiya da yawancin rai.
Na gode, na gode.
Amma sannan magana na na biyu kuma kan batun salatul Ibrahimiyya.
Muna jin ka.
Na sala kan batun salatul Ibrahimiyya, na ga salatul Ibrahimiyya ya zo da siga ya kai.